Jiya an kai wasu yara kotu, yaran da suka yi zanga-zanga, wanda mafiya yawansu 'yan Kano ne. An kama su a lokacin zanga-zanga, an tuhume su da laifin treason. Idan aka ce laifin treason, inda ya tabbata, hukuncin kisa ne, domin laifi ne na kifar da gwamnati, na tarwatsa ƙasa. To wannan laifin hukuncinsa shine hukuncin kisa ne, death penalty ne. To amma waɗannan yaran sun kai shekarun da za su aikata laifin treason? Ba su kai ba. Waɗannan yaran, babban abin da ya ja musu wannan matsalar, na farko babba daga ciki shine halin da aka jefa ƙasar nan a ciki. Kuma ba yadda za a ka ɗauke hannun 'yan siyasa ko ma daga wani ɓangare suke daga ciki, ba za ka ɗauke ba, saboda tun dawon siyasa a baya ma an yi sace-sace, amma tun dawon 1999 zuwa yau 'yan siyasan nan suke sace dukiyar ƙasa, wata su mallaka wa kansu, wata kuma su si abin da suke so da ita. Sai ga mutum gwamna ne ko kwamishina ne ko ɗan majalisa ne, amma gidan da yake ciki na gwamnati ne, ya sai da su da kuɗaɗe kaɗan, ko wani fili na gwamnati ya mallaka wa kansa, ko wani motoci na gwamnati ya mallaka wa kansa, ko dukiyoyi ya sace, a sata a local government, a sata a state government, a sata a federal government, har ƙasar ta zo ta durƙushe ta zama yadda ta zama, wanda mutane suke cikin bala'i a halin yanzu. Shi sa wannan bala'in ba wai laifin waɗansu mutane ba ne kawai da yanzu suke kan mulki, a'a, duk wanda suka riƙe mulki daga baya suka yi sace-sace duk suna ciki. Idan ka ce iya wannan gwamnatin ne, wallahi ka zalunce su, kuma Allah ba zai baka ba. Kuma wannan shine ainihin rashin adalci. Ba inda kuma abubuwa suka ƙara taɓarɓarewa sai da aka zo gwamnatin 2015 zuwa 2023. A nan aka ƙara lalata komai, aka jefa yaran nan, aka jahiltar da ƙwaƙwalwarsu don an lalata ilimi, aka yunwatar da jikinsu, aka karya iyayensu, aka talauta su, aka jahiltar da ƙwaƙwalwarsu. Haka aka mai da yaran, saboda mai su shugabannin suna da damar da za su ɗebi 'ya'yansu su kai su makaranta ko a ina ne. Mu makarantunmu an lalata, wasu ma an sai da su, ba ruwansu da ilimin. To aka bar yaran nan haka saboda Allah, ga yunwa, ga jahilci, ga rashin guidance. Don Allah ba dole mutum ya hauka ba? Har aka zo da tsanani ya tsanani, aka ce za a yi zanga-zanga. Malamai suka fito suka ce kada a yi, ba wai don shugabannin Najeriya ba su cancanci a yi musu zanga-zanga ba ne, a'a, don tsoron abin da zai iya biyo baya daga zanga-zangar. Za a taɓa dukiyar wanda bai jefa su cikin wannan halin ba, za a salwantar da ran wani, za a yi abubuwa munana, za a yi abubuwa munana. Malamai suka fito suka rinka cewa kada a yi zanga-zanga, kada a yi zanga-zanga. Sai kuma aka samu waɗansu malamai su kuma, wanda wasu daga cikinsu niyyarsu mai kyau ce, wasu daga cikinsu kuma a'a, gani suke malaman da suke cewa ana yin zanga-zanga kamar suna ci da rabansu, mana hasada ta motsa kenan. Wasu kuma dama duk inda aka ce ai gabas sai sun yi yamma. Amma tabbas akwai wanda suka yi da kyakkyawan niyya, suka dinga zuga yaran nan cewa su fito zanga-zanga, su fito zanga-zanga, su fito zanga-zanga. Yaran nan dai suka fito, aka yi abin da aka yi. To da ƙarshe sai a kama waɗannan yaran. Da ƙarshe sai a kama waɗannan yaran. Kaga in zaka duba gaskiya, malaman da suka ce kada a yi zanga-zanga su ne akan daidai. Me dalilin? Bayan an yi zanga-zanga, rayuwa sauƙi ce ko kunci ta ƙara yi? Kunci ta ƙara yi. Sannan ga 'ya'yan talakawan da ba su da ko naira ɗaya, yanzu an kama su an kai su Abuja, wani fari ne fa ya zama baki saboda wahala. Sannan kuma an ce wai belin su wai miliyan goma, miliyan goma goma. Wannan laifin fa ba a bayar da beli a kansa, ba a bayar da beli a kansa, amma an ce miliyan 10. Yanzu dan Allah ka samu ɗan talaka ka ce mai ya zo a bele shi a miliyan 10, ina samu miliyan 10? Sai ka ce Bello Turji ne kama shi, ko Mala Kachalla, ko wani abu makamancin haka. To da haka wa'annan yaran zaluntar su aka yi, zaluntar su aka yi. Kuma in har akwai mutanen da za a ce suna son kifar da gwamnati, to wallahi 'yan ta'addan da ke cikin dazuzzuka sun fi kowa.
Ƙoƙarin kifar da gwamnati don suna nuna gari babu gwamnati, suna yin abin da suka ga dama, amma har yanzu mu ga ana ɗaukar musu wannan matakan ba. Sannan idan ɗaga tuta ne laifi, 'yan Biyafara sun ɗaga tuta ya fi so a ƙirga. Yaushe aka taɓa kamo su aka zo aka yi musu irin wannan hukuncin? A'a, sai dan waɗannan sun zama su musulmi ne, dan 'yan arewa ne, dan 'yan Kano ne, shi sa sai a yi musu wannan. Tsakani da Allah, wannan daidai ne? 'Yan Biyafara da suke ware ƙasa ma su ce su ga tutar su san ɗaga, ba su laifi ba, sai waɗannan yaran. Yaran da an jahiltar da ƙwaƙwalwarsu, an cuci iyayensu, an talauta ƙasarsu, an jefa su a cikin yunwa da musiba da bala'i. Yaran da ba su da direction, ba san ina za su yi ba. Kuma ku 'yan siyasa ku ne kuke ziga su siyo malaman su tawaye, ko kuke ziga su. Malaman da za su ce musu Allah ya ce, Annabi ya ce, sai ku ringa gaya malamai wai an ba 'yan zanga-zanga, an ce malaman da aka ce wai suka ce kar a zanga-zanga an ba su kuɗi. Ni na ce kar a zanga-zanga, in kuma akwai wani ɗan siyasa da ya ban naira 1 akan na ce kai a zanga-zanga, in ya rufa mun asiri Allah ya isa. Duk kuma na faɗa, kuma har yanzu ra'ayina ne. Amma wa'annan yaran halin da suke ciki, wallahi zaluncin shugabanni shi ya jefa su a ciki. An sace dukiyar kwakwalwarsu, an dukiyar ƙasarsu, an jahiltar da kwakwalwarsu. Yaran nan babu arabu ba boko da yawansu. Duk mutumin da ka haɗa da jahilci, ga talauci, ga yunwa, ai wannan dole zai yi bala'i a ƙasa. Kuma kuka ja sace-sacen shugabanni ne ya ja wannan. Kuma wannan abin da yake faruwa, bari na gaya mu gaskiya, zancen wai a je kotu a ce a nemi beli ko ai kaza ba shine zai ba da mafita ba. A'a, abin da zai ba da mafita shine manya daga arewa su yi magana. Kuma in za su yi magana ba political statement ba. Ka san in siyasa sun raina mutane, mutane ba sa gane, sai mutum ya fito ya ma wani political statement. Kawai magana ce ta siyasa, ba wani abu da zai yi. Misali, na gwamnan Kano a page ɗinsa ya rubuta an ba shi labari kuma ga halin da mutanen nan suke ciki, kuma zai yi iyayensa. To Allah ya saka masa alkhairi. Amma wannan kar ya zama political statement, a yi shi da gaske, a je a ɗebo yaran nan, a biyo hanyar da za a gyara su. Na ga DSP Barau I Jibrin shi ma ya je gurin shugaban ƙasa sun yi magana. To don Allah kan wannan ya zama political statement, ya zama magana ce da gaske za a yi ta. Shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Ko ba su kaɗai ne suke wakiltar ma arewa ba. A Kano muna da 'yan siyasa manya, muna da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, muna da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muna da Malam Ibrahim Shekarau, wannan manya ne. Muna da irinsu a Jigawa, a Katsina, a Sokoto, a Zamfara, a Kebbi. Waɗannan su haɗa kai, waɗannan 'ya'yanku ne, ku 'yanto su, ku zo ku buɗe musu wani guri na koyon sana'a da koyon ilimi, don kuna da halin da za ku yi haka. Kuna da halin da za ku yi haka. A buɗe musu gurin koyon sana'a, a buɗe musu gurin da za su yi ilimi, a gyara kwakwalwarsu ta yadda nan gaba ko wani abu ya zo ana gaya musu gaskiya za su karɓa. Amma waɗannan yaran koma me suka yi, zaluncin 'yan siyasa ne kai su, shi ya kai su. Kuma ga gurare da dama nan duk an yi irin wannan. 'Yan Niger Delta ba abin da ba sa yi, amma da ƙarshe sulhu aka yi da su, ake ba su wani abu. 'Yan Biyafara ga su nan ɗaga tutar suke ta Biyafara, amma yanzu ba a kamo su ba. To da haka manyanmu na arewa ku farka, ku farka. Sai ga mutane sun fito sun ce ina lauyoyi, duk su Abba Hikima da wani abokinsa duk sun shiga case ɗin. Amma sai mutum ya zo nan shi ba abin da zai iya, ko addu'a baya yi fa, kawai sai ya zo ya ringa zagin lauyoyi, ya zagi malamai, ya zagi manya. Ba magana zagi ba ce, magana ce ta haɗa ƙarfi da ƙarfe yaran nan a ceto su. In an karɓo su ba iya karɓowa ba, yaran nan a kula da iliminsu, a kula da sana'arsu, a nuna musu gaskiya, a nuna musu hanyar da za su bi. Amma yaran da ba su da wanda yake kulawa da su, ba abin da ake musu, kuma muna ganin wannan daidai ne? Ba daidai ba ne. Kuma wallahi shugabanni sani, manzo Allah ya yi wata addu'a sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Ubangiji, duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummata sai ya tausasa masa, ya Ubangiji ka tausasa masa, ka tausasa masa, ka tausasa masa. Ya ce duk wanda ya jibinci wani al'amari na al'ummata kuma sai ya takura musu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ubangiji ka tsananta masa shi ma, ka tsananta masa, ka tsananta masa. Ga hadisi nan cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ra'in Yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna. Ba wani mai kiwo, shugaba da Allah zai bashi kiwon al'umma, ya mutu a ranar yana ha'inta al'ummarsa, face sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Abinda shugabanninmu da 'yan siyasan mu suke nuna mana, ko da sun yadda da za a yi tashin alkiyama, to ba sosai ba. Ba yadda yadda Allah yake so a yadda ba. Domin duk mutumin da ya san akwai wuta akwai aljanna, ba zai zama bai da aiki a duniya sai sata da cinye dukiya al'umma ba. Kuma iya gwamnonin arewa in za su haɗa kai, za su yi maganin matsalar yaran nan. Ba magana ce ta a kashe su ba, ba magana ce ta a zage su, shekarunsu ma bai kai su aikata wannan laifin ba, bai kai ba. Abin da ya kamata, yaran nan a samar musu wani guri da za a gyara kwakwalwarsu da tunaninsu, a ba su ilimi, a ba su sana'a, kaga in ba zama mutanen da za a amfana da su ba. Amma ku 'yan siyasan nan fa, wani daga cikin ku a majalisar ku ya faɗa cewa kuna ba wa yaran mutane ƙwaya, wasu ma suna safarar ƙwayar kamar yadda shi ya faɗa. Yanzu Allah mai jagoranta al'umma shine zai ringa safarar ƙwaya na ba 'ya'yan wani ƙwaya? Duk wanda yake ba 'ya'yan wani ƙwaya, Allah ka sa ya zama ɗansa ya zama ɗan ƙwaya. Duk wanda dan siyasa yake ba wasu yara ƙwaya da makami, Allah ka sa ɗansa ya zama ɗan ƙwaya. Yara kun cuce su, kun zalunce su, kun cuci iyayensu, kun talauta iyayensu. Ɗazu na ji Abba Hikima yana magana akan abin da custom suke yi da 'yan kasuwanmu, su gallaza musu, takura musu. Da yawa daga cikin 'yan kasuwa yanzu sun karye saboda wannan case ɗin. Yana wancan case ɗin na yaran, ya dawo wannan case ɗin na wannan, saboda duk da kishin arewa. Amma sai ku zo ku dinga zagin lauyoyi, ga lauyoyi suna ƙoƙari, ku zagi malamai, malamai suna ƙoƙari. Kuma wai duk wanda zai magana sai ce kuɗi aka baka. Kai baka san inda ake samun kuɗin baka je karɓa mana. To da haka da ƙarshe, manyanmu na arewa, an na ce manyanmu na arewa, ina nufin manyan malamanmu, musamman Sheikh Abdullahi Bala Lau, musamman Sheikh Jingir, musamman Sheikh Dahiru Usman Bauchi, musamman Sheikh Karibullahi. Waɗannan guda hudun suna wakil, suna shugabanta wata al'umma ne. Su je da yawu ɗaya, da kalma guda ɗaya, da sunan arewa, da sunan waɗannan yaran, su ceto wannan yara. Kuma manyan malamai saura su goya musu baya. Haka muke kira da masu kuɗinmu manya, irin su Aliko Gote, irin su Abdulsamad, irin su Alhaji Aminu Ɗantata, irin duk wani mai kuɗi da aka sani. Ya kamata lalle su gane cewa waɗannan yaran suna cikin matsala kuma sa su aka yi. Domin da ba a jahiltar da kwakwalwarsu, an sace dukiyar ƙasarsu ba, an talautar da iyayensu, da yanzu kila suna cikin hankalin suna yin abin da ya dace. Sannan wajibi ne ga shugabanninmu. Muna da shugabanni manya na siyasa. Akwai mutanen da suke da mutunci a cikin shugabanninmu, misali kamar gwamnoninmu, lalle su wakilce mu. Misali yanzu kamar shi DSP Barau I Jibrin, musamman kamar irin su Dr. Abdullahi Umar Ganduje, musamman babban mutumin kirki da ke kishin arewa, NSA Nuhu Ribadu. Waɗannan suna kishin arewa, suna komai. A shiga in an ce hukunta su za su yi. An ce he who comes to equity must come with clean hand. Duk wanda ya zo kotu don a biya mai bukatarsa na an zalunce shi ma fa ya tabbatar bai laifi ba. Kuma shugabannin, in za ku hukunta yaran nan, shin ba ku yi laifi ba? Ba ku saci dukiyar su? Da mu bayanin mu bai zama irin wannan ba. Sai Allah ta'ala ya ce, Allah ya ce fasbir sabran jamila.